A shekara ta 1994 zuwa da biyar, zan dan ba da wani tarihi saboda shi ne zai ba mu hoton abin da nake so in bayar. A wannan shekara sai Janar Sani Abacha marigayi ya naɗa Muhammadu Abubakar Rimi a matsayin ministan sadarwa na Najeriya, telecommunication a lokacin, maimakon communication yanzu, a lokacin telecommunication ne. Da yana babban shugaban bankin manoma ne shi Abubakar Rimi, mukamin da aka fara bashi kenan. Daga nan kuma sai aka bashi ministan sadarwa. To, me ya faru a gurguje? Abubakar Rimi dai da ya shiga ya samu duka wato kusan kashi 70, amin, 60 da wurin bakwai na manya-manyan ma'aikata da saffa, wato ma'aikata matsakaita da kuma ƙananan ma'aikata na ma'aikatar telecom sadarwa ta Najeriya, baki ɗayan Yarbawa ne. Fiye da kashi 67 dukkanin su Yarbawa ne. Abubakar Rimi fara karya kumallo da wannan, ya dinga zabge su, ya dinga zabge Yarbawa manya da ƙanana da na tsakiya. Ya fara ƙoƙarin mai da telecommunication, ma'ana ma'aikatar sadarwar Najeriya, ta zama ta Najeriya. Ya za ta zama ta Najeriya? Shine duk yaren Najeriya ya zama yana da wakilci a wurin. Haka ya fara yi. Wannan shine ya fara tada hazo da kuke ake faɗa, wasu ake faɗa. Da gurgudu da gudu gudu zan muku, na san dakta yana kusa. Ya fara tada hazo, abin da ya faru kenan. Sannan sai ya duba duk Najeriya adadin gidajen da suke da telefon kashi 1 ne kawai daga 10. Me ya kawo wannan? Saboda telefon ɗin an mai da shi luxury ne, ba necessity ba, wato ba larura ba ne, isa ne. Tunda ya zama isa, ba za ka same shi ba sai gidan hamshakin mai kuɗi, hamshakin basarake, sai amshakin malamin da sarakuna ko masu kuɗi suka haɗa masa, su kaɗai ne suke da telefon. Wannan sai ya sa kashi 1 ne daga 10 na ƙasar kawai ake da telefon, kuma ba larura ba ne, isa ne. Abubakar Rimi sake tsallakowa kan wannan, ya ga cewa ba zai yiwu ba. Shine dalilin da ya sa kowane lungu da kowane ƙauye da kowane titi na ƙasar nan aka dinga sa wato telefon, akwatin telefon, inda za ka je a kan titi ka sa ka jefa sule ko sule 2 ka yi magana gwargwadon in sule sule ne minti 1, in ka jefa sule 1 kai magana minti 1, shikenan kuɗin ka ya ƙare. In ka jefa sule 2 za ka yi magana minti 2. Duk inda ka shiga a ƙasar nan haka Abubakar Rimi, wato cewa duk 'yan ƙasa suna da haƙƙinsu su yi ya zama suna da telefon, ko babu a gidansu suna da inda za su je su buga duk inda suke so a duniya. To nan sai aka samu matsala, sai mutanen Najeriya su kuma sai suka karɓi abin wato da yadda yanayinsu yake. Ga faɗan da ya yi a matsayin talakawa, su ma dole ne su ci gajiyar telefon. Sai kuma talakawan suka karɓi lamarin da Najeriyanci. Me ya faru? Maimakon a jefa sile ko a jefa dala, sai suka dinga zuwa suna yanka ƙarfe daidai girman sile ko daidai girman sisi ko daidai girman dala, suna jefawa a cikin telefon ɗin suna magana. Ba kuɗi ba, silai, sai a yanka ƙarfe daidai silai, sai su je su jefa su yi magana. Haka suka dinga yi. Saboda haka sai Abubakar Rimi ga haka sai ya soke wannan. To shine sai aka mai da shi kuma sai an ba dukkan ɗan ƙasa dama ya rubuta buƙatar a kawo masa kan tarfo gidansa ko shagonsa ko kantinsa na kuɗi. Saboda haka tunda can kawai kuɗi za ka jefa, daga kai sai Allah sai telefon ɗin nan, sai aka ce mutum ne za ka zo ka same shi a ƙofar gidansa ko a shagonsa ko a kan titi ma an ajiye masa kan telefon, minti 1 naira kaza, sai ka bashi naira sai ya buga ma. In minti 1 nan ta cika ka gama.
Ko kuma kai magana, sai ka gama magana sai a lissafa a ce minti 4 kai, sai ka biya minti 4. Haka Abubakar Rimi. To me ya faru? Daga Kano aka fara tashi aka tafi aka samu Sani Abacha, sarakunan nan, cewa ana zagin su, ana zagin manya a ƙasar nan. Abubakar Rimi ya ba da dama ana zagin jama'ar ƙasa, man talakawa sun samu hanya suna neman lambobinsu, suna kiransu, suna ɗura musu ashar. Kuma ƙarya ne wallahi. Maganar ita ce talaka bai isa ya talfin, masu kuɗi suna talfin ba. Duk mu tafi a gurguje. Dalili, rigingimu suka hada, ga yadda ya yi Yarbawa, ga kuma waɗannan sarakuna, wannan ya hada shi da Sani Abacha. Dai a gurguje, bayan Allah, aka yi fada, aka sauke shi saboda sun yi kace-kace da Abacin. Ba sauke shi kawai aka yi daga ministan tsaron ba ma, kulle shi aka yi. To a nan ne nake so in kawo muhalli shahida da Larabawa ke faɗa. Aka je aka tsara Abubakar Rimi. A kan me aka tsara Abubakar Rimi? Akan yana rigima akan haƙƙin matarsa Sa'adatu, ko ɗansa Sa'adu, ko ɗansa Muhammadu, ko shi kansa? A'a, akan talakawan Najeriya. To anan ne nake so ba mutanen tashi mutanen Nijar daga bacci, su gane su Allah ya yi musu wata baiwa ba kamar mu mutanen Najeriya ba ne. Da aka kulle Muhammadu Abubakar Rimi, mun sani akan rigimar 'yan wato ya kuwa talakan Najeriya haƙoƙinsa aka sauke shi a minista, aka kuma kulle shi. Amma da aka kulle shi nan, ƙarshen ta kashi 1 daga 100 ne na talakan Najeriya ma ya san an tsare shi, saboda babu ruwansu da shi. Kashi ɗayan kuma da suka san an kama shi suka rabu biyu. Wasu suna tattauna su ce, "Kai, kun ji an kama Bakari ko an kama?" Eh, an kama shi. Kashi ɗaya kuma in ma sun ce an kama shi, sai sun bi shi da wata mata magana, ai shi ya ja da gwamnati, ai shi ya kaza, kuma a kansu ya yi. Yaƙin da kashi 9 ba su ma san an kama shi ba, mutumin da aka kama saboda nema musu 'yanci, saboda yaƙi ya kawo musu haƙoƙin.